Sarki. Da haka famin sa'adatil mar'i, yana daga cikin rabauta mai girma ko babban rabo da mutum zai samu shine inshighaluhu bil ilmin nafi'i, ya zama ya shagaltu da neman ilimi mai amfani. Duk sanda aka ce ilimi mai amfani, abin da ke fara zuwa a karan fari shine ilimin addini, domin makasudin zuwanka duniya, makasudin zuwa na duniya shine bautar Allah. Duk wani abu wanda ba wannan ba, to shi nafila ne, CA ne, amma asalin exam ɗin da muka zo mu yi ko da muka zo don mu rubuta shine bautar Allah. To duk abin da za mu yi a duniya, dole ne mu san ya za mu bauta ma Allah, domin shi ne babban abin da ya kawo mu duniya. To kuma ana gane wannan ne ta hanyar ilimi na addini. Shi yasa wajibi ne bawa ya nemi ilimin da zai bauta wa Allah, sannan sai a zo kuma ilimi na rayuwa, ilimin da za a samu abubuwa da za su taimaka a rayu cikin sauƙi, a rayu cikin nasara, a gama duk rayuwar kuma a koma zuwa wajen Allah. Don haka malam ya ce allazi bihi ya'rifu Allah bi asma'ihi wa sifatihi, ilimin da da shi ne bawa zai san Allah Maɗaukakin sarki, ya san sunayen Allah, ya san siffofin Allah. Wa ma ahalla wa ma harrama, mutum ya gane mai Allah ya halatta, mai Allah ya haramta. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, to sai ya fahimtar da shi addini. Ma'ana sai ya zama musulmi ne wanda yake bautar Allah a bisa basira, wanda yake bautar Allah a bisa ilimi. Sallah da zai yi ya san yadda ake yi, tsarki ya san yadda ake yi, wankan janaba ya san yadda ake yi, aikin haji, umara, azumi, ibadat ya san yadda ake yi. Saɓanin da yawa mutane zaka ga suna bautar Allah amma ba su san yadda ake yi ba. Idan ka ɗauki misali, sallah ita ce ibada wadda muka fi yawan yi a cikin ibadoji. To amma da yawa inda za ka tsaya a ce ka yi monitoring na sallar mutane, kashi 50 za ka ga suna da kurakurai masu yawa a cikin sallolinsu. Wani tun wajen tsarki zai samu matsala. Wani in ya samu ya tsallake ya yi tsarki lafiya lau, to wajen arwallarsa nan za a samu matsala. Wani ya kammala arwalla daidai wa daida, lami lafiya, yana zuwa zai shiga masallaci, tun nan za a samu matsala, sai ya faɗo masallaci da kafar hagu. A'a, idan ya zo masallaci wajen kabbara harama bai sanya ake yi ba, kawai ya ga mutane suna yi, a daidai ina ne zai sanya hannayensa? Idan ya yi kabbara harama, hannayen nan nasa ina ya kamata ya ɗora su, kuma ya ake ɗorawa? Idan an yi ruku'u, za a noce kai ne ƙasa ko za a ɗago shi sama? Ina fatar an fahimta. Idan ana karatu a cikin sallolin da ana ɓoye karatu ne, da yawa mutane za ga shiru suke, bakinsu baya motsi. Wanda kaga kuskure ne, ba haka ake yi ba. Ana nufin bakinka zai motsa, labbanka da harshenka za su furta haruffa na Alƙur'ani, amma jiyar da wani ne ba za ka yi ba. Haka lokacin da kai ruku'u, kai sujuda, za ka karanta supplications, addu'o'i da ake karantawa. Dole ne bakinka ya rinka motsawa, dole ne harshenka ya rinka motsawa. Amma da yawa za ka ga mutane idan ana sallar da ba a bayyanar da karatu, za ka gansa sundundum, ya yi shirinsa. Haka yan aka zo sallama, to za ka ga mutane ibada. To wannan sallah kenan wadda muke yin ta sau biyar a kowace rana. To shi yasa wajibi ne mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci addininsa. In an ce wanda Allah ya fahimtar da shi addini, ba ana nufin dole sai malami ba. A'a, ba a nufin kowa sai ya zama malami, amma wajibi ne kowa ya sanya zai bauta ma Allah. Shi ne abin da ake buƙata. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ke son shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Qala ibn Hajar, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce Mafhumul hadisi, abinda ake fahimta daga wannan hadisi shine anna man lam yatafaqqaha fi dini, duk wanda bai fahimci addini ba, duk wanda baya ƙoƙarin koyon ilimin da zai fahimci addini, faqad hurrimal khairu, to wannan an haramta masa alkhairi gaba ɗaya. Domin zai kasance ya zo duniya amma zuwan bai masa amfani ba, domin ya zo ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi aikin haji, ya yi zakka, amma gaba ɗayansu ba daidai ya yi ba. Sai ya tashi a filin tashin alkiyama, littafin record ɗinsa sai a ga blank, empty, domin duk ibadat da ya yi bai yadda aka ce ba. Alhalin shi yana jin cewa ibada yake yi. Sai ka buga misali da mutumin da zai je jami'a a matsayin shi na ɗan makaranta, misali undergraduate, ko yana masters ko wani abu makamancin wannan, ko yana PhD. Shikenan, duk abin da aka koya masa, ashe yana fahimtar akasin haka ne. Sai aka zo rubuta jarabawa, ya cika booklet ɗinsa maƙil da note da rubutu, amma ba abin da aka tambaye shi ya faɗa ba. Shi lecturer ɗin zai sa masa cewa ya ci? Ba zai sa masa ya ci ba. Amma ƙila shi a lokacin da ya fito, expectation ɗinsa shine ya yi passing wannan exam ɗin. Sai lokacin da aka kafe result zai gane cewa ashe duka bai ci komai ba, wahalar banza ya yi. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka ‘yan uwa musulmi, yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu fahimci ya ya kamata mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, domin duk wata ibada da ka sani Allah baya shar'anta wa bayi ita sai ya ce ga yadda za su yi. Balma wannan shine daga cikin muhimman makasudai na turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran annabawa da manzanni. Kuma fahimtar ya za a bauta ma Allah shine dalilin saukar da Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ta'ala ya turo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya yi mana bayanin waye mahaliccinmu kuma ya za mu bauta masa. Misali, sallah da muke yin ta a koyaushe, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so mu gane haƙiƙanin yadda ake yin sallah, sai da ya hau kan mimbari, ya yi kabbaran harama, ya yi karatun Alƙur'ani a saman mimbari, ya yi ruku'u, da ya ɗago daga ruku'u ya sauko da baya da baya, ya yi sujuda a ƙasa, ya sake yin sujuda, ya koma kan mimbari, haka aka yi sallah har aka gama. Hadisin na nan cikin Bukhari da Muslim. Da aka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Ku sani na yi haka ne ba dan komai ba sai dan na farko ku yi koyi da ni a cikin sallah, sannan na biyu kuma ku sanya nake yin sallah ɗin. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisai, ya yi bayani da halshensa, amma wannan bai wadatar ba, sai da yi wa mutane practical ya za a yi ta. Haka aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je aikin haji wanda ake cewa Hajjatul Wada, mutane sama da 100,000 cikin sahabbai suka taho suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ɓangarora daban-daban, domin suna son su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su ga yadda zai yi ayyuka na manasikul Hajj. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Makka, cikin ibadat da manasikul hajji da ake yi, yakan ce da sahabbai, khudhu anni, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Ku koyi yadda ake yin ayyuka na ibadar aikin haji direct daga gare ni, ta iya daga wannan shekarar ba za mu sake haɗuwa ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne mutum ya fahimci wannan. Wa qala al-Manawi, al-Imam al-Manawi ya ce, at-tafaqquhu fi ad-dini, fahimtar addini, alamatun ala husnil khatima, alama ce da ke nuna kyakkyawan ƙarshe. Wato mutum ya zama yana ƙoƙarin fahimtar addini, yana ƙoƙarin tambaya ya zai yi ibada kaza, ya zai yi kaza, yana ƙoƙarin zama inda ake koyar da addini, ake koyar da abubuwa da za su amfane shi a matsayin shi na musulmi.
To wannan alama.